بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Alhamis ne da ya daidai da daren 27 ga watan Safar, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1434, daidai da 9 ga watan Januwari shekara ta 2013. Wannan shine ƙasar na 23 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Alkaba'ir, wallafar al-Imam al-Hafiz Abu Abdullah Muhammad Shamsuddin Zahabi, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. Idan jama'a ba su manta ba, mun shiga cikin alkabiratun rabi'a, tarkus sala, babban laifi na huɗu daga cikin manyan laifuka da malam ke wa'azantar da mu a cikin wannan littafi shine barin sallah. Idan ba ka yin sallah gaba ɗaya, ko kuma kana yin sallar amma kuma kana sakaci da ita. Mun ji ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, waɗanda ayoyin suke nuna cewa lalata a cikin tarihi ta faru bayan annabawa sun zo sun wuce, sai wasu mutane sai suka biyo bayansu, suka wulaƙantar da sallah, suka yi ta bin son zuciya. Allah ya ce shikenan, za su haɗu da mummunan sakamako, sai dai waɗanda suka tuba suka yi aiki na gari. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا من تاب. Mun ji inda Allah madaukakin sarki ya ainihin wato yi alkawarin azaba ga waɗanda suke wasa da sallah, a inda Allah madaukakin sarki ce: "Fawailul musallin allazina hum an salatihim sahun." Azaba ta tabbata ga masallatan da ke sakaci game da sallah. Allazina hum yura'un, waɗanda in ka gansu ma suna sallar, to suna yi ne don jama'a su gani su ce ai wane na sallah, ba don Allah ba. Wa yamna'una al-ma'una, sannan ba su da zumunci, in an nemi aro a wurin su ko agaji ba sa yi. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya bayyana mana wasu kafirai da suka samu kansu a cikin wutar saƙara, Allah zai ce da su: "Ma salakakum fi saqar? Me ya saka ku a cikin wutar saƙara?" Kalu, sai su ce: "Lam naku minal musallin, ba mu kasance daga cikin masu sallah ba, ba ma yin sallah." Sannan wa qala sallallahu alaihi wa alihi sallam, manzon Allah ya faɗi: "Al'ahadu allazi bainana wa bainahum as-salah, faman tarakaha faqad kafar." Manzon Allah ya ce iyakai yarjejeniyar da ke tsakaninmu da duk wanda ya zama musulmi ita ce sallah. In ya riƙe sallah, to ya riƙe alkawari. To matuƙar ya watsi da sallah, to shikenan ya kafirta. Bayan mun ji waɗannan nassoshi da makamantansu, sai kuma ainihin muka ji magana daga Sayyidina Umar, inda yake bayyana cewa a musulunci duk wanda ya wasa da sallah to ba shi da rabo. To a nan ne bayan da malam ya kawo mana waɗannan maganganu na Sayyidina Umar, ya biyo baya da maganganun tabi'ai irin su Ibrahim Nakha'i akan cewa wanda ya bar sallah ya kafirta. Haka nan manyan malamai irin su al-Imam Ayyub Sakhtiyani duk aka samo daga ainihin gare su. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Bayan duk da muka ji waɗannan wa'azozi gaba ɗaya, sai ainihin malam a ƙarshen sharhi waɗannan hadisai sai ya kawo mana wata fa'ida dangane da cewa a ranar alkiyama mutumin da aka zo mishi hisabin sallah sai ga sallolin shi sun na ƙasa, to za a iya ɗibowa daga cikin nafilfilin shi sai a cike mishi ainihin waɗannan salloli na farilla. Wannan kuma wata falala ce daga cikin falala Allah. Ya kawo wannan ne sakamakon sharhin wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, wanda wannan hadisi Abu Huraira yake cewa farkon abin da za a yi wa mutum ainihin hisabi ita ce sallah. Idan ta gyaru, to komai ma ya gyaru kuma mutum ya kuɓuta. Idan aka samu matsala ko tangarɗa dangane da sallah, to wannan bawa ya shiga uku, ya lalace. To sai malam ya tattauna mana mas'ala dangane da hukuncin ramuwar sallah, wanda a jiya mun tattauna ƙwarai da gaske. Mutumin da ya ƙi yin sallah da ganganci, wasu malamai suka ce to duk lokacin da ya gane laifin shi ya tuba, sai ya rama waɗannan salloli da gwargwadon irin yadda sallolin suka kubuce mishi, in ma ya yi ta yi.
In bai san na shekara ko watanni ko kwanaki nawa ba ne, har sai ya ji ya gamsu cewa ya rama. A daidai lokacin da wasu malamai suke ganin cewa a'a, waɗannan salloli idan zai yi su zai rinka makala su ne a jikin salloli ainihin na farillai waɗanda yake, ma'ana duk sanda ya sallah azahar sai ya tashi sai ya sake wata sallah azahar din, duk sanda ya sallar la'asar sai ya tashi sai sallar la'asar din. Haka dai waɗannan malamai suka yi ire-iren waɗannan maganganu da makamantansu. Muka bayyana cewa wannan ita ce fatawa ta farko. Fatawa ta biyu ita ce wanda ya bar sallah da ganganci babu ramuwa akan shi, sai dai ya tuba, yawaita sallolin nafilfili da ayyukan alkhairai, waɗanda waɗannan ladaddaki su ne za su cike mishi. Kuma muka ji cewa wannan ita ce fatawar da mu dai muka yarda da ita, domin a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, abin da kaɗai Annabi ya shar'anta a rama sallah ya wajabta shine mutumin da ya mantuwa bai yi sallah ba, ko kuma bacci ya ɗauke shi bai yi ta ba. To Annabi ya nuna cewa da zaran ya tashi sai ya ainihin rama wannan sallah, ba shi da wani lokaci na ita wannan sallah in ba wannan lokaci da ya tuna ko kuma ya farka ba. Bayan mun kawo bayanai daga cikin littafai da malam ya ainihin kawo, irin su Al-Muhalla ta Ibn Hazmin da littafin As-Salatu wa Hukmu Tarikiha na Ibn ainihin Qayyim, ni kuma na ƙara da cewa a duba littafin Ikhtiyaratul Fiqhiyya al-Ilmiyya ta Ibn Taymiyya da kuma littafin Fiqh Sunna da littafin Tamamul Minna. Sai muka ji wani tambihi da malam ainihin wato ya mana dangane da wasu matsaloli waɗanda mun fara karantawa, lokaci gaskiya ya ƙure, shine ne alkawarin za a ɗauko a kansu. Kamar yadda muka faɗi, wa'azi ake yi. Tuna daga cikin wa'azozi da musamman ƙasashen duniyar musulunci suka samu kansu, akwai waɗanda suka yi wa'azozi da abubuwa na shirme. To ba a yin wa'azi sai da abin da ya tabbata a cikin Alƙur'ani da Sunna, saboda a nassin Alƙur'ani yana cewa: "Qul inna ma unzirukum bil wahyi", kace ina yi muku gargaɗi ne, ina yi muku wa'azi ne da wahayi. Na haka gaskiyar lamari, duk abin da yake tatsuniya ce ko kuma shirme ne ko kuma wani abu ne wanda ba shi ne musulunci yadda a yi wa'azi da shi ba, to ba a wa'azi da shi. Misali, yanzu ba za ka je ka ɗauko Zabura ka ce za ka yi wa'azi da ita ba, kamar yadda za ku ji wasu ɓatattu daga cikin malaman ƙasashen nan, sai ka ji ana ce mishi wai malam mai zabura, shi kuma zabura yake ɗauka yake wa'azi da ita. A'a, in za ka yi wa'azi, ka yi wa'azi da Alƙur'ani, ka yi wa'azi da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ba a buƙatar wannan. Hatta Kiristoci, in za ka yi musu wa'azi, ba da Bible za ka yi musu ba, za ka yi musu wa'azi da Alƙur'ani ne da sunna. Idan suka kawo wani ƙalubale ne dangane da littafin su, shine za a koma cikin littafin nasu a tattauna, sai a nuna musu abin da yake daidai da kuma abubuwan da yake kuskure a cikin littafin su. Shi yasa yana daga cikin kuskure idan pastor ya musulunta ko reverend father, sai ga wai musulmi sun ɗauko shi wai ya zo ya yi wa'azi, ya zo yana ta faɗin cewa a Bible a wuri kaza, a wuri kaza. Da suwa yake wannan wa'azin? Yana wannan wa'azi ga musulmi ne. Musulmi ba sa buƙata a musu wa'azi sai da Alkur'ani da hadisi. Yana wa'azi ne da Kiristoci, to dan me zai wa Kiristoci wa'azi da Bible bayan yanzu shi musulmi ne? Sai musu wa'azi da Qur'ani ko hadisi. A to bai sani ba, to sai bar malaman musulunci su yi wa'azozin, shi kuma sai koma yana koyon karatun addinin musulunci. In Allah ya nufi, yana da rabon zama malami a musulunci, wanda ba dole ba ne. Muka ce in Allah ya nufa sai zaman, Allah bai nufa ba, ya samu ya iya yadda zai bauta wa Allah, shine abin da ya fi komai muhimmanci. Idan kun fahimci waɗannan maganganun jama'a, wannan shine tsarin musulunci dangane da abin da yake da alaƙa game da wa'azi. To akwai abubuwan da suke tatsuniyoyi ne da abubuwa na bankaura waɗanda sun shiga kusan kowane babu, tun daga matsalolin tauhidi da aƙida da matsaloli na sallah, azumi, zakka, hajji. Shine bayan da malam ya kawo mana waɗannan hadisai, kafin a ci gaba da kawo hadisan littafin, sai malam yake cewa: "Tanbihun ala khurafatin sha'ad inda ba'd al-awam." Ga wata fadakarwa, waɗancan kamata duk su daddawo nan. Ya ce faɗakarwa game da ainihin wani shirme wanda ya yaɗu a tsakankanin wasu jahilai. Wata dawalatha ba'd suhuf, sannan aka samu wasu jaridu suka buga, suka yi ta yaɗa waɗannan ainihin irin shirme da ainihin bankaura. Ina fata an gane. Wato kamar yadda muka ji a jiya, kuma za mu zo mu sake ji insha Allah, shirman shine asalin abin da bai da asali, To amma babbar fitina ita ce a samu kuma kamfanin jarida yana yaɗa ire-iren waɗannan abubuwa. To a musulunci ba daidai ba ne a ja baki a shiru. Malam ya ce sha'a fihi hadisu, sha'a hadisun fihi salatun khassa li mudi'i salah. Wato wani hadisi ne wanda yake magana dangane da mutumin da ya tozartar da sallah. Wannan hadisi ya yaɗu. Za'ama wadi'uhu, wanda ainihin wato ya kaga wannan ainihin hadisi, sai ya riya cewa qabbahu Allah. Malam ya fara mishi mummuna addu'a cewa Allah ya munana mishi. Wa anna man salla hadhihi salata fa innaha tu'awwidu an tarki salati mi'atay sana. Mutumin da ya wannan sallar, to wannan sallar tana ainihin iya tsaya mishi matsayin salloli har na shekara 200 waɗanda bai ba. Wa haka za falyakun al-kadhib. Malam ya ce dama haka dai ƙarya take. Walaula anni ra'aytu hadhihi al-khurafa, malam ya ce ba dan na ga wannan shirme ba, wa ukhra ma'aha, da kuma ɗaya shirmen da yake tare da wannan, fi ba'd al-jara'id, a cikin wasu jaridu, ma alqaitu laha balan, da ma ban ba da hankali na akan su ba. Fa innal batila, domin abin duk da yake shirme ne, yumatu bi ikhmadihi, in aka ja baki aka yi shiru sai ka ji ya mutu. Amma wa qad sha'a, amma in ya zama abu ya yaɗu, wa tadawalathu al-jara'id, kuma jaridu sun ainihin buga waɗannan abubuwa, fa inna min al-wajibi muharabatu zalika, to na daga cikin wajibi a tashi a yaƙi wannan abu, wa tanbihu ala ma fihi min batil, kuma a bayyana irin ƙarya ko shirman da ke cikin wannan abu. Kun ji dalilin da ya sa makonni 2 da suka gabata, jama'a, a wurin karatun Sahihu Muslim da Hamawiya a nan ne raddi ga wani fitsararre mai suna wai Adamu Adamu, wani daga cikin yaran General Buhari ne a siyasance, ɗan Shi'a, kuma sai sake bayyana a matsayin ɗan ɗariƙa ne, amma maƙaryaci mai yin ƙarya wajen reference. Ya faɗi ƙarya kuma ya ce a duba ainihin a cikin littafin Ashifa, kuma muka ainihin ƙaryata shi. Abin takaici, mun bayar a buga kusan shafi 2 banda ainihin comment da muka yi a ƙarƙashin article ɗin, amma kuma yanzu nan ba da jimawa ba ɗan jaridan da muka tura ya nuna cewa yau tun wancan lokacin mako 2 kenan ya yi su buga sun ƙi bugawa. Shi yasa na ji daɗin wani comment da wasu ainihin suka yi a ƙarƙashi cewa shin jaridar Daily Trust ta koma tattaruwar wasu gungun 'yan Shi'a ne kawai a wurin suke munafuntar musulmi da sunan cewa jaridar musulmi ce? Idan aka buga abu a jarida, jama'a, ko aka sa a gidan rediyo, idan har wannan abun ba daidai ba ne a shar'ance, a addinance ko, to bai halatta ku masu da'awa ku yi shiru ba. Magana cewa to ai shikenan abu kuma zai zama ce ne na ce, zai zama magana kungiyanci, magana ɗariƙanci, magana raddi, magana rabuwa kan musulmi, sai a ce wa ya fara? Me yasa baka je ka faɗakar da mutanenka ba kadai? Me yasa baka tara mutanenka kadai ka koya musu? Me yasa ka buga a jarida? Me yasa ka sa a intanet? To dole ne kuma a ba da fage wanda bai yadda ba shi ma ya bayyana me yasa bai yadda ba. Wannan shi yasa muke gayyatar dukkanin al'ummar musulmi ranar Lahadi mai zuwa a wannan makaranta ta mu ƙarfe 10 na safe. Mun yi gayya ta manyan masana daga wasu manya-manyan jami'o'i da kuma ainihin 'yan jaridu na ko'ina cikin gida da waje akan su zo. Muna da saƙonni da za mu isar sakamakon irin yadda muka ji gwamnatoci musamman a arewacin Najeriya sun jajirce, sun ce dole dole sai sun tursasa mutane allurar nan ta rigakafi. Sarakunan gargajiya kuma suna neman su goyi bayan su. To lallai za mu fitar da tamu matsayar wadda take wakiltar matsayar al'ummanmu akan ba mu amintu ba kuma ba mu yadda ba. Don haka ire-iren waɗannan matsaloli in har aka kai su midiya, aka kai su kafafen yaɗa bayanai, intanet, jaridu, gidajen rediyo, to dole ne abin da ba a yarda da shi ba, ba za ku ja baki ku shiru ba. Don haka in zai zama ire-iren wannan bid'a da wannan shirme za a samu kamfanin jarida ya ɗauka ya buga, to bai halatta kuma malaman hadisi ko kuma malaman ahli sunna su ja bakinsu su shiru ba. Don haka sai malam yake cewa fa inna min alwajibi muharabatu zalika wa tanbihu ala ma fihi min batil. Don haka yana daga cikin abin da yake wajibi dole a yaƙi wannan abu kuma a faɗakar da musulmi game da ɓarnar da ke cikin Wannan magana wadda za a ce wai ka zauna baka sallah, ko ba shekara 200 za ka yi a duniya baka sallah, to akwai wata sallah ƙwaya ɗayan ka yi ta mai raka'a takwas, shikenan duk zunubin an yafe maka, har ma an baka wasu bonus, wasu ƙarin alherai ma. Daga ƙarshe za ka ji bayanin da malam zai zo ya shi ne yanzu waɗannan ire-iren bidi'o'i sun ɗaura gindin ma mutane su daina yin sallah kenan. Taɓa mutum ya ce a'a, akwai mafita. Za kuma ka ji ɗaya khurafa, ɗaya ƙaryar, ita kuma tana tabbatar da cewa ma ko ma ka mutu baka sami yin wannan sallah wadda za ta gyara maka al'amari ba, to akwai yadda danginka su kuma za su gyara maka. Ka ji kuma wata garaɓasa ma. Ko kun fahimta jama'a? Malam ya ce amma hadith al-mawdu', dangane da dai shi wannan hadisi na ƙarya, fa huwa, wai cewa aka yi an Ummi Salama, wai daga Ummi Salama, qalat, ta ce da khala shabun, wani saurayi ne ya shigo cikin gida, gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala ya rasulullah, ya ce ya manzon Allah, inni ada'atu salati, na tozartar da sallata, bana yin sallah, bana kula da sallah. Fama hilati, ina mafita ta, mecece mafita? Qala, wai sai annabi ya ce da shi hilatuka ba'da ma tubta an tusalli lailatal juma'a thamani raka'atin, ha, thamani raka'atin. Hilarka, hanyar da zaka bi ka tuba da kuma mafitarka ita ce, na farko dai tukuna ka fara tuba ga Allah, sannan sai kuma ka dubi daren Juma'a, shine ranar Alhamis, to da daddare shine daren Juma'a kenan, in an waye gari sai ranar Juma'a, to ka samu wannan dare ka sallaci samani raka'atin, raka'o'i guda takwas. Taqra'u fi kulli raka'atin 25 marra qul huwallahu ahad. Kowace raka'a daga cikin raka'o'in nan guda takwas zaka karanta qul huwallahu ahad so 25. Fa idza faragta, idan ka gama karatun qul huwallahu ahad ɗin nan so 25 a kowace raka'a, fa qul alfa marra Allahumma salli ala Muhammadin, sai ka ce Allahumma salli ala Muhammadin so 1000 a kowace raka'a, kaga 8,000 kenan. Fa inna zalika kafaratun laka, idan kai haka shikenan an kankare maka zunubinka. Walau tarakta salata mi'atai sana, ko da sallolin shekaru 200 ne ka bari baka yi, in dai ka dubi wannan dare na Juma'a kai waɗannan sallah, shikenan an yafe maka zunuban. Wa kutiba laka bi kulli raka'atin ibadatu sana, sannan kowace raka'a ɗaya cikin raka'o'i takwas ɗin nan ma za a rubuta maka matsayin kayi ibadar ainihin wato shekara guda. Wa madinatan fil janna, sannan kuma za a gina maka ainihin ƙaton birni a cikin gidan aljanna. Wa bi kulli ayatin, duk aya ɗaya da ka karanta cikin ayoyin nan na qul huwallahu, kun ga qul huwallahu so 25 biyar, to so takwas nawa kenan? 200. To kowace aya ɗaya daga cikin qul huwallahu ɗin nan za a baka alfu haura, za a sami 'yan matan aljanna daƙwale kyawawa jawur, a baka guda 1000. Sannan kuma wai sai aka ce, sai annabi ya ce da shi wa tarani fil manami min lailati, a wannan dare da kai waɗannan salloli, to kuma za ka ganni a cikin mafarki, zan zo maka a mafarki. Akhrajahu al-Juzaqani, Malam Juzaqani shi ya fitar da wannan fil Abatil, a cikin littafin shi mai suna al Abatil. Wannan littafi shine Kitabul Abatil jama'a, gashi gashi ka gan shi, mujalladi biyu ne kamar yadda ka ga a ciki din ma ya ce. Wannan littafi yana bayani ne akan al-abatil wal manakir was sahah wal mashahir. Hadisai ya ware nau'uka huɗu. Biyu daga ciki ya ce al'abatil, hadisan da suke hadisai ne na ƙarya, ba su da asali, da munkarai waɗanda yake ko da ingantattu ne, to wasu abubuwa sun shigo cikinsu da suka gurɓata su. Sannan sai sahihan hadisai, sai kuma waɗanda suke mashahuran hadisai ne. Wannan malami malamin al'imamun Nasa'i ne, kuma malamin al'imamu Abu Dawuda ne. Yana da littafi da ya rubuta, ya sanya wa littafin Ahwalur Rijal, yana bayyana halayen masu ruwaito hadisai. A cikin wannan littafi, mujalladi na biyu, shafi na 35 zuwa 36, a nan ya ruwaito shi.
Wa Ibn al-Jawzi, da kuma al-Imam Ibn al-Jawzi fil Mawdu'at, a cikin littafin shi al-Mawdu'at. Mawdu'at ta Ibn al-Jawzi tana da buge-buge da yawa da aka yi mata. Gashi Kitabul Mawdu'at lil Hafiz Abul Faraj Abdurrahman ibn al-Jawzi. Wannan littafi shi kuma ya tattaro hadisai ne waɗanda suke na ƙarya ne, waɗanda ba su inganta ba, wato ƙarerayi da aka yi ta wa Annabi, malaman suka bi suka yi ta tattarawa, suna cewa duniya kar ku damu, wannan ƙarya ce aka yi wa Annabi, ba gaskiya ba ne. To daga ciki suka kawo irin wannan. A cikin mujalladi na biyu, shafi na 135 zuwa 136. Wa qala, sai wannan malami yake cewa, shi wa kenan? Ibn al-Jawzi. لأن الضمير هنا يعود إلى أقرب اسم له، ولذلك فابن الجوزي هو مقول قال. ابن الجوزي يتي موضوع بلا شك، ya ce wannan hadisi ƙarya ne ko shakka babu. Wa kana wadi'uhu min jahalati al-qusas, wanda ya kaga wannan hadisi ma daga cikin masu wa'azin turmi, to shi jahili ne. Wato abin da yasa nake cewa masu wa'azin turmi, ina fassara mana ne da al'adar ƙasar mu, ƙasar arewacin Najeriya. A da in kana zuwa ƙauyuka, har yanzu akwai ƙauyukan da ake samun irin waɗannan. Za ka je ka samu malami ne mai wa'azi, in ya zo sai a kawo turmi sai a kifa sai ya zauna. Shi yasa ake ce musu masu wa'azin turmi. Turmi ake kifa musu sai su zauna. Sai ka ga tsofaffi duk sun zauna, kowa ya zaman tahiya ya kwanta a gabansu. To galibin waɗannan ba hadisai ne masu kyau suke kawowa ba, hadisan ƙarya ne suke kawowa. Shi yasa ko ga rannan muka yi ta tambihi dangane da abin da manya-manyan malamai suka yi ta rubutawa akan ire-iren waɗannan mutane a hadisul qusas. Malamai sun yi rubuce-rubuce da yawa a kansu, a hadisul qusas, hadisan masu wa'azin turmi, a hadisul qusas. Tahdhirul khawas min akazibul qusas, Imam Suyuti shi ya rubuta wannan. Wancan da na faɗi Ibnu Taymiyya ya yi shi. Sai kuma nan Alba'is alal khalas min hawadis al qusas, wannan kuma ainihin Zainuddin al-Iraqi shine ya rubuta. Waɗannan kaɗan ne daga cikin irin littattafan da irin waɗannan malamai suka rubuta don su bayyana haɗurran da ire-iren waɗannan masu wa'azin turmi suke yi. Na daga cikinsu su ne yanzu suka bayyana a masu wa'azin na batir. Za su je ƙauye, kasuwar ƙauye kamar Sundu ko kasuwar Rimin Gado ko kasuwar Bulkacuwa, sai su je sai su ainihin samu wata kwana sai su ɗaura lasifikokinsu. Idan suka ɗaura lasifikokinsu da batir, shine in suka gama wa'azi sai suna neman sadaka saboda siyan na batir. Shi yasa a zamanance ake sai musu masu wa'azin neman na batir. Suna kuma sai da laya, galibinsu sai an gama sai ka ji sun ce to ga wata laya wadda take, sai su samu wani ɗan yaro ɗan tsigigi ɗan shekara 11, sai a ƙoƙarin ya haddace wasu ayoyi. In aka zo sai a ji shi yana ta ja, sai su ƙarya so da dama cewa wannan yaron kun gan shi ya haddace Ƙur'ani kuma ya yi sauka so 70,000. Saboda haka sai a ce to ga fahamin karatu, wato fahami, faham, wato abin da zai taimaka a fahimci karatu. To laya ce ta fahimtar karatu. Sai a ce to ita wannan laya ga yadda sirrin ta yake: za ka buɗe ta, za ka rubuta ta a jikin allo. In ka rubuta ta, damuna farko, ruwan damuna na farko da shi za ka wanke rubutun. Wato sai a kawo maka wani sharaɗi wanda yana da ɗan wahala, mai yiwa daidai lokacin ma da za a yi ruwan farko kana can ka yi tafiya ko ka je kasuwa ko wani abu, sai ka tuna, kaga shi kenan ba za ka zarge su cewa sun cuce ka ba. Ko an fahimta? Kaga kuɗin ka sun yi bouncing kenan. To suna nan ire-iren musu da yawa, za ka gansu daga cikinsu kuma har wa yau dukan na kawo muku misalin kusas ne a nan ƙasanmu. Daga cikinsu akwai 'yan Kala Kato, 'yan Tatsine ne su waɗannan. Za ka gansu suna nan suna yawo a wajejen gefen kasuwanni da 'yan rumfuna inda mata ke siyar da ainihin gyaɗa da sauran, sai ka ga ya zo ya kafa wa'azi. Saboda lalata ma yanzu ta zamani, sai ka ga wani ma T-shirt ce a jikin shi ko hula babu a kan shi.
Duk maganar da yana rantsuwa, billahi allazi la ilaha illa huwa malam, billahi allazi na rantse da Alqur'ani izu 60 malam. Suna da surutun tsiya kamar tsohon keken ɗinki. To waɗannan ire-iren mutane dukansu suna cikin dimnin ahadith qusas, masu wa'azi qusas waɗanda ƙarya suke abin nan. Idan ka tafi masallatai, musamman masallatan Juma'a na sarakunan gargajiya da masallatan Juma'a na gargajiya da makamantansu, za ka je ka samu su kuma ire-irensu su kuma sun sake fitowa da wata irin siffa. Za ga suna sai da hotuna na walakiri, hoton lahira, wai an yi tashin lahira, ga wani nan walakiri ya ɗaga katuwar guduma, shi kuma yana tuba yana ihu, ana cewa ga wani nan a cikin wutar jahannama, wutar jahannama tana cin shi yana ihu. Za ka ga suna shimfiɗa suna saiwa. Duk waɗannan ana kiransu kusas. Wato ina fassara muku me ake nufi da kusas. To ire-iren waɗannan dukkansu sun suka tattaru galibi a waɗancan zamunna sukan yaɗa maganganu na ƙarya. Ko an fahimta? Daga cikinsu akwai waɗanda galibi suke zuwa masallatan Juma'a ranakun Juma'a, ba a wajen masallaci suke zama ba, sukan samu damar su shiga cikin masallaci, waɗanda sukan ainihin kawo wa'azozi, suna ƙarirai, suna kawo tatsuniyoyi da sauransu don su firgita jama'a, a tara musu ainihin kuɗin sadaka da baiko. Shikenan, su dama makasudin su kenan. Duk ana kiransu alqusas. Ina fata an gane. To malam yake cewa waɗannan ire-iren mutanen da suka ƙaga, kai wanda ya ƙaga wannan hadisin sai ce daga cikin masu wa'azin turmi ma, to shi jahili ne. Wa akhafu an yakuna qasidan li shaynil islam, ya ce kuma ma ina tsoron ya zama wannan mutumin ma ba wai jahili ne kawai ba, ya kaga wannan hadisi ne domin ya muna na musulunci. To daga nan ne za a koma zuwa ga wani darasi a cikin ilmul jarh wa ta'dil, ana kiran shi asbab wada'il hadith. Me yasa masu yi wa annabi ƙarya suke wa annabi ƙarya? Domin akwai abin mamaki, daidai lokacin da al'ummar musulmi suke ƙaunar manzon Allah, suke ganin darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suke ƙoƙarin yaɗa hadisan shi, sai kuma ka ji an ce ga wani yayi wa annabi ƙarya. Me yasa? Malamai masana sun tsaya sun tantance waɗannan dalilai, waɗanda daga cikinsu ina fatan ka koma ka karanta littafin Usulul Hadith da As-Sunnatu wa Makanatuha fi Tashri' al-Islami da As-Sunna Qabla Tadwin da makamantan waɗannan littattafai. Suka ce na ɗaya, wasu zindiƙai ne, wato kafirai ne suke shigowa cikin addinin musulunci. Idan suka shigo cikin addinin musulunci, sai su ainihin ɗauki malanta, sai musulmi sun aminci da su, sai su ta kawo ƙarerai daga manzon Allah, waɗanda in ka dubi abubuwan sai ka ga suna ƙoƙarin nuna cewa addinin musulunci addini ne na shirme, addini ne ba gidajen addini, addini ne wanda babu ci gaba a ciki, akwai ƙazanta a cikin addinin da sauransu. Ko kuma su ɓullo ta wani ɓangaren, shine addinin musulunci addini ne na kashe-kashe, addini ne na ta'addanci da makamantan haka. Akwai wani research, wani bincike ne mai girma, muna nan da shi a makarantar nan, sai ta kama zan fito da shi insha Allah. Yau shekara 30 da wani abu da yin wannan research. Littafi ne ƙato, wani babban masani ya rubuta shi. Wannan research ɗin akan Maitatsine aka yi. Shine binciken ya nuna cewa Muhammadu Marwa Maitatsine ba musulmi ba ne, Kirista ne. Kiristoci suka ɗauko hayan shi, ya ainihin zo ya iya karatun Ƙur'ani, ya iya Larabci, ya zo ya kawo ruɗani a cikin addinin musulunci don ya haifar da ruɗani da kashe-kashe da ɓata sunan makarantar allo da ɓata sunan Alƙur'ani, da cewa ai alarammomi suna rubutu da jini, ai alarammomi suna shan jini. Duk waɗannan abubuwan da Maitatsine rinƙa yi, gaba ɗaya sai daga baya aka gano cewa gaba ɗayan Maitatsine ba musulmi ba ne. Wannan binciken da na ce yana hannunmu a wannan makarantar ta Darul Hadith, gwamnatin tarayyar Najeriya ita ta buga shi, amma da aka gano wannan abin shine sai aka zauna akan binciken. Mu ma mun bi hanyoyi irin namu ne na bincike muka samo kwafi, su suka buga.
Bayan an gama binciken, don an kafa kwamitin bincike na Maitatsine, da aka kafa kwamitin binciken, aka yi binciken da aka gano ƙungiyar Christian Association of Nigeria su suka gayyato wannan tare da Kiristoci na ɓangaren Afirka da ainihin kamar ƙasashen Cameroon, Chadi da makamantansu, da kuma manya-manyan ƙasashe irin America da Ingila da Faransa. Da binciken ya gano haka, sai aka ce to a zauna akan binciken, sai aka ɓoye. To amma an riga an buga, to sai aka hana abin ya yaɗu. Amma Allah cikin ikon shi mun iya samo kwafi. Ran da ta kama wata ran zan zo da kwafin anan kamar yadda kuka ga muke zuwa. Munasaba ce, baka san waɗanne irin littattafai ke aje a wurin nan ba, sai munasaba ta kama sai gana tashi na ɗauko. Haka littafin yana nan, amma ba lallai yana nan inda kake kallo ba, don da Turanci ne ma aka rubuta shi, kuma gwamnatin Najeriya ita ta buga. To kun ga yanzu Maitatsine zindiki ne, wato kafiri ne, arne ne, ya shigo cikin addinin Musulunci ya haifar da fitintunu. Domin ne? Domin daga baya a rinka kallon Musulunci cewa addini ne na zubar da jini, addini ne na tashin hankali. Kiristocin Najeriya suka sake mana haka a 2009, suka ainihin shiga cikin harkar waɗannan da ake kira 'yan Boko Haram, suka ɗauki nauyin da yawa daga cikin harkokin da ake yi. Aka samu wani kafiri daga garin Michika cikin jihar Adamawa, har jami'an tsaro suka kama shi, suka je suka yi garkuwa da shi. Amma bayan lokaci, da yake Kirista ne, an sake shi, yana na yana yawon shi. An fahimta jama'a? Akwai kuma wanda yake shi kuma babur ne, shi ma daga jihar Borno, ya da'awa cewa ya shiga addinin Musulunci, amma Kirista ne. Ya je shiga cikin waɗannan matasa, suka yi taɓarnar da suka yi, da aka zo aka kamo su har da shi a sakamakon buga bam da aka yi a Madalla ta jihar Niger wajen Suleja. Sai da aka zo aka yi wa sauran waɗanda aka ce musulmi ne hukunci. Wannan abubuwan da nake faɗi duk suna nan akan YouTube, so baka buƙatar ka wahala ma wajen mai reference. Suna nan, har video ɗin sun sa da report ɗin. Abinda za ka buga kawai, ka buga Konduga. Konduga, Konduga sunan wani gari ne daga cikin garurukan jihar Borno. To ɗaya daga cikin yaran wanda aka hukunta sunan shi Konduga. To ka sa Konduga, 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 zai ɗauko maka abubuwa, kai ta bincika a hankali. In akan YouTube ne, za ka ga hoton har a kotun aka gabatar da shi, sai ce a shi fa gaskiya ba ma Kirista ne, kuma ya shiga cikin addinin Musulunci ne, da ya ga waɗannan abubuwa shi ne ya fita. Sai aka setting nashi free, aka ƙyale shi, gashi nan ya fita. Shi kuma wancan Konduga aka kama shi aka hukunta shi. To kun ga irin waɗannan su ake kira zindiƙai. Za su shigo cikin addinin Musulunci ne sai su kawo ruɗani da hayaniya, imma sun sadaukar da rayuwarsu a haka su mutu a haka, ko kuma su fice daga baya shikenan, kamar Salmanu Rushdi. Salmanu Rushdi, an gane? Kamar Rashad Khalifa. Ina 'yan boko tun 1978-79 muke gwagwarmaya da su. MSS na ABU sun ɗauko fassara Ƙur'ani na Rashad Khalifa. Rashad Khalifa kafiri ne. Ƙarshe Majalisar Ifta na duniyar malamai a Makka suka hukunta shi cewa kafiri ne. Da haka wani je ɗirka mishi ainihin bindiga ko aka kashe shi ainihin abin nan a anguwarsu. Ba Misire ne, amma yana da nationality na ƙasar America. Hatta maganganun shi da hotunan shi suna nan, an kashe shi 1990, suna nan akan YouTube, bayanan shi duk suna nan akan intanet. A lokacin da muna zuwa muna ɗaukan karatu wurin malamai, muna zuwa muna sanar da ɗalibai yan uwanmu waɗanda a yau professors ne da doctors, ga nan a Jami'ar Ahmadu Bello a nan Zaria. A lokacin su ne mana musu. Sai daga baya al'amarin Rashad Khalifa ya bayyana. Rashad Khalifa ya fara musu wasu abubuwa waɗanda yake sanannu ne a cikin sunna, tabbatattu ne a cikin addini, kamar cewa mace ba za ta yi shugabanci ba. Akwai wani babban profesa yau daga cikin professors na Jami'ar Ahmadu Bello, asalin shi Bakatsine ne, profesa ne a ainihin chemical engineering. Yana da ire-iren waɗannan tasirantuwa da ya da aƙidoji na Rashad Khalifa. To Rashad Khalifa dai daga ƙarshe sai kawai sai abu ya fito ƙarara, sai ce shi gaskiya shi annabi ne.
To akan intanet yanzu ka je ka sa sunan Rashad Khalifa, Rashad Khalifa zai ɗauko maka duk abin da kake so na Rashad Khalifa. Idan ɓangaren data ne, idan ɓangaren video ne, YouTube, in ka sa Rashad Khalifa har da hotunan zai ɗauko maka. To akwai wata wasiƙa wadda ƙararra wani ya gano cewa ga ta ta Rashad Khalifa ce. Rashad Khalifa ashe ma ba musulmi ba ne. To irin waɗannan su ake kira zindiƙai. To sukan ƙaga waɗansu hadisai na ƙarya don in aka karanta hadisan sai a ce ashe ma musulunci shirme ne. Daga cikin hadisan ga su, wai a lokacin da Allah ya halicci huruful hija'iyya, alifun, ba'un, ta'un, sa'un, jimun, kha, har zuwa ƙarshe, wai sai Allah ya ce musu dukansu su zo su yi mishi sujuda. Dukkaninsu sai suka yi sujuda. Ka ji fa, huruful hija'iyya suka yi sujuda, ABCD na Larabci sai suka yi sujuda. Sai Alu ya ce wallahi shi ba zai ba. Allah ya ce ka yi sujuda, Alu ya ce ba zai ba. Alu, ka yi sujuda, Alu ya ce wallahi ba zai ba. To sai Allah ya ce to shikenan, ku dukkan ku ku zazzauna, amma kai Alu a tsaye za ka zauna har abada. Don haka ko ga har abada Alu a tsaye yake, amma kun ga ba a zaune take har da kujera a ƙasarta. Yanzu wannan ya yi daidai da irin maganganun manzon Allah bai fi kowa fahimta da hikima? Ko kun fahimta jama'a? To Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. To kun ji dalili na ɗaya daga cikin dalilan da yasa zindiƙai suke ƙaga waɗannan hadisai ko? Dalili na biyu shine saɓanin fiƙihu. Kai kana bin mazhabi kaza, wane yana bin mazhabi kaza, sai ka rasa yadda za ka yi ka fifita mazhabinka akan nashi, sai ka je sai ka ƙaga waɗansu hadisai waɗanda za ka danganta annabi. Sai ka ji misali, wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a samu wani mutum a ƙarshen duniya, wannan mutum sunan shi Muhammadu ɗan Idris a Shafi'i. To sharrin wannan mutum to ya fi sharrin shaiɗan, ku guje shi. Wai manzon Allah ya ce ka abu Shafi'i. Wannan ƙarya ne, manzon Allah bai faɗa haka ba. Masu wannan hadisin na ƙarya ko su ne 'yan mazhabin Hanafiya. Sai kuma suka ƙaga hadisi, sai suka ce Annabi ya ce za a samu wani mutum, shine sirajul umma, shine fitilar wannan al'umma, sunan shi Annu'manu dan Bashir, shine Nu'manu dan Sabit, shine ainihin Abu Hanifa dai, Abu Hanifa. To kaga yanzu sun ɗaga Abu Hanifa, sun rusa Shafi'i. Kaga bambanci na ne na mazhaba. Haka kuma bambancin fiqhu ma wanda yake da alaka da mazhaba. Wai sai suka kaga hadisi wai suna goyon bayan bayyana bismillahir rahmanir rahim ne a farkon suratul Fatiha. Sai suka ce wai jirgin ruwan Annabi Nuhu da duk ya gama yawon da zai a duniya, wai sai ya zo ya kewaye Ka'aba sau bakwai. Jirgin ruwa fa ya kewaye Ka'aba sau bakwai. To da ya zo zai yi raka'atai tawaf, raka'o'i biyu na tawafi, jirgin ruwa fa, a raka'a farko sai ya karanta Fatiha, sai aka ji yayi bismillah a bayyane, jirgin ruwa. Kun ga yanzu wannan duk saɓanin shi. Akwai waɗanda suke kuma dalili ne na ƙabilanci, shine faɗa ne tsakanin Bayarabe da Bahaushe, ko tsakanin Balarabe da Bafarisi. Sai Laraba suka kaga hadisi wai inna Allaha idza ghadiba anzala alwahya bil farisiyya wa idza radiya anzala alwahya bil arabiyya. Wai idan Allah yana fushi, idan ran Allah ya ɓaci, in zai yi magana ta wahayi to sai ya yi da Farisanci, idan kuma Allah yana cikin murna da jin daɗi in zai magana sai ya yi da ainihin Larabci. Su ma Farisawa sai suka rama, sai suka ce inna Allaha idza radiya anzala alwahya bil farisiya wa idza ghadiba anzala alwahya bil arabiyya. Idan Allah yana fushi sai magana da Larabci, in yana farin ciki sai magana da Farisanci. Wannan kabilanci ne. To sa'annan akwai kuma almutakassibuna. Almutakassibuna su waɗannan su masu yin wa'azi ne domin su tara kuɗi. To su kuma suna da salo iri-iri. Daga cikin salon su galibi su akan kira su malam fada, wato zai je fada ne ya zauna. To sai aka samu wani shaidani sai ya je wurin wani sarki. Da ya je zauna a fada, yakan yi wa sarki labarai da ɗan tatsuniyoyi masu daɗi. To ran nan dai ko tatsuniyoyin sun ƙare ne, ka san ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya, raminta kuma a ƙure ike. Can sai ya shiru ya zugun. Sai sarkin fada ya ce algafata malam, yau ba za a yi wa manzon, ba za a yi wa sarki hadisai bane irin waɗanda aka saba?
Sai ainihin malam ya gyara zama, ya duba dama, ya duba hagu, to sai ga sarki da tantabara yana wasa, sai ce yawwa. Eh, sarki yana riƙe da tantabara a hannun shi yana wasa da ita. Sai ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya ce bai halatta a yi wasa da komai ba sai kawo doki, tsere, sannan kuma da gudu sukuwa, sannan sai ce sai kuma tantabara. Asalin hadisi ne mai kyau ya kawo, amma sai ya shigar abubuwa guda uku annabi ya ce, sai shigar da nashi na huɗu. Sarki Mahadi ya ɗibo kuɗi ya bashi, aka yi mai alherai da suturu, ya tafi. Yana fita sai shi sarki ya dube shi ya ce na rantse da Allah, kun ga kishi tsinanne ƙiyar maƙaryaci ce. Ya ce tantabarar banza ku yanka ta, sai yanka ta. Shine Doktor Ajjaj Al-Khatib ya ce gaskiya abin da sarki Mahadi ya ba daidai ba ne. Mutum ya wa annabin mu ƙarya a gaban ka, ka san ƙarya wai kuma ka kawo tukuici ka bashi madadin ka ladabtar da shi. To kun ga yanzu wannan menene? Malam fada kenan, yayi ƙarya ne dan me? Dan ya samu kuɗi. To wata rana kuma wani malami ne shi kuma mai wa'azi, matar shi tana sai da nakiya. Nakiya, sai ainihin nakiya ta kai magariba ba a siyar ba, sai ta ji tsoron nakiya ba ta yi tsami, za ta yi yami. Sai ta zo tana ta faɗa. Malam ya shigo ya same ta magariba ta kusa. Lafiya kike faɗa? Ta ce na zaman lafiya, ga nakiyar ta har yanzu ba a siyar ba, ga kuma ainihin magariba ta yi. Ya ce ki kwantar da hankalinki, nakiyar ki za ta ƙare yanzu yanzu ne. Ha ha malam, kana ga dare na ƙare kana cewa nakiya ba ta ƙare, da rana ma ba a zo an siya ba. Ya ce ki kwantar da hankalinki na ce miki. Da malam ya alwala ya fita sallar magariba, yana zuwa sai ainihin ya fara wa'azi. Wa'azi wa'azi, can a cikin wa'azi sai ya samu wata ƴar kwana, sai ya saki layi. Ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama alharisatu tashuddu al-mi'zar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce nakiya tana maganin ciwon mara. Nakiya tana maganin ciwon mara, alga ta mana eh. Ce ina za a samu nakiya yanzu ga magariba ta yi? Sai aka fara bincike anguwa, sai aka ji a ai matan malam ma tana da nakiya. Sai aka shiga gida a guje, nan da nan aka wawashe nakiya. Matan malam sai murna take. Ya shigo ta ce eh malam, ashe amai. Ya ce mu na wasa ne, ba mun gaya miki ba? Ai mu ba na wasa ba ne mu, ai in muka faɗi ki shiru kawai. To kun ga yanzu wannan ko suna yin ƙarya ne saboda me? Saboda takassu. To akwai kuma waɗanda suke don su firgita mutane, su tsorata mutane. Waɗannan su kuma galibi su ne ire-iren waɗannan ƙusasu da muke faɗi. Sannan akwai waɗanda suke kuma don su kawo abubuwa waɗanda waɗannan abubuwa gaba ɗayansu wai suna son su sa mutane ne su rinka zuhudu, suna taka tsantsan. Al'imamu Suyuti, in ka je ka karanta alfiya shi kaf, ya kawo waɗannan bayanai da na kawo. Da ya kawo sai ya cike da cewa wa sharruhum sufiyatun qad wada'u. Yace mafi sharrin masu wa annabi ƙarya su ne waɗanda suke ƴan runtan sufanci. Yace waɗannan su qad wada'u muhtasibina al-ajra fi ma yadda'u. Su sun ƙirƙiri hadisan ƙarya ne, wai ma suna sa rai a ba su ainihin lada. Sai mutum ya ce annabi ya ce wanda ya ce la ilaha illallah za a halitta mishi wani tsuntsu, shi tsuntsun yana da baki 1000, kowane baki 1000 yana da harshe 1000, kowane harshe 1000 zai faɗi la ilaha illallah sau 1000. To ga irin wannan wasu suke su sa ka kai zikiri, to amma madadin a kawo ayoyin Alkur'ani da hadisai sai a koma a yi wa annabi ƙarya. Ina fatan duk wanda ya saurara ko yake saurare, ka je ka samu waɗannan littafai ka duba. To ire-iren waɗannan magana da muke dangane da wannan hadisi na ƙarya na rama sallah ƙwaya ɗaya wadda in kai ta ta ɗauke maka sallolin shekara 200. Al'imamu Ibn al-Jauzi ya ce kai wanda ma ya ƙaga wannan daga cikin masu yin ƙarya to shi jahili ne. Ya ce kai kuma ma fa ina jin tsoron kai ya zama wannan mutumin zindiki ne, yayi ne don ya lalata addinin musulunci. Da annahu, domin kuwa idza salla al-insan min hadhihi sifa, idan har mutum ya sallah Ha? Idan har mutum yayi sallah min hadhihi sifa, da irin wannan sifa, walam yara annabi sallallahu alaihi wa sallam fi manamihi, bai ga annabi ba a baccin shi, shakka fi qaulin rasul sallallahu alaihi wa sallam. Kun ga zai zo yana shakka magana manzon Allah. Kenan yanzu mai yiwa waɗanda suka kaga wannan hadisin suna son ne kana musulmi ka rinka shakkan manzon Allah. Shi yasa duk da aka gama ƙarya sai aka ce to kuma in kai zaka ga annabi a wannan dare, to in baka ga annabi mai zaka fara shakka? Ko dai hadisan manzon Allah ƙarya ne, ko manzon Allah ma ƙarya ne, ko yaya? Wa kaifa taqumu thamanu raka'atin yasiratin bitatawwu'in yatatawwa'u biha maqama salawatin kathira muftarada? Malam ya ce dan Allah ya za a yi sallah raka'a takwas yar kaɗan irin wannan a ce ta tsaya matsayin salloli masu ɗimbin yawa na farillai har tsawon shekaru 200? Sallan nafila mai raka'a takwas, kun ji dalilin da ya sa kawo kenan, don ana maganar sallolin nafila ne waɗanda suke cicike farillai. To amma kar ka ruɗu, wannan ƙarya ne. Sallar nafila mai raka'a takwas a ce za ta ɗauke maka sallolin farilla har na shekara 200. Malam ya ce hala mahal, wannan ba zai yiwu ba. Wa fi isnadihi majahil, a cikin isnadin wannan hadisi na ƙarya akwai mutane waɗanda suke majhulai ne ma, ba ma san da su ba. Falaisa bi shay'in aslan, don haka wannan magana, wannan hadisi ba a bakin komai yake ba asali, ƙarya ce kawai aka kirkira aka danganta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa aqarrahu Suyuti fi La'ali al-Masnu'a. Al-Imam Suyuti shi ma yana da littafi mai suna Al-La'ali al-Masnu'a fil Ahadith al-Mawdu'a, wa Ibn Arraq fi Tanzih shari'a, da al-Imam Ibn Arraq a cikin littafin shi Tanzihu Shari'ati al-Marfu'a an al-akhbar ash-shani'ati al-mawdu'a. Ina fata an gane. Duk waɗannan malamai jama'a sun rubuta ainihin waɗannan hadisai ne ba don komai ba, domin su nuna maka ainihin shari'ar musulunci ta fi ƙarfin waɗannan abubuwa. Ga littafin Al-La'ali'ul Masnu'a fil Ahadith al-Mawdu'a na al-Imam Suyuti, wannan mujalladi uku ne wanda muke da shi a makarantar nan. Sannan sai littafin Tanzihu Shari'atul Marfu'a an al-Ahadith Shani'atul Mawdu'a na al-Imam Ibn Arraq al-Kinani, Allah ya gafarta mishi, mujalladi biyu ne shi kuma wannan littafi. Waɗannan littafai suna nan da yawa waɗanda malamai suka rubuta su tun daga zamunan da har zuwa yanzu. Malamai rubuce-rubuce suke suna bayyana ire-iren waɗannan matattun hadisai. Al-Imam Suyuti yayi Al-Fawaid al-Majmu'a fil Ahadith al-Mawdu'a, ainihin wato Maqdisi yayi Al-Fawaid al-Majmu'a fil Ahadith al-Mawdu'a. Muhammad Nasiruddin Al-Albani daga ƙarshe ƙarshe ya rubuta littafin Silsilatul Ahadith ad-Da'ifa wa shay'in min fiqh wa atharuha as-sayyi fil umma, ma'ana salsala hadisai, isnadojin hadisai na ƙarya da masu rauni da kuma mummunan tasiri da suka yi a cikin al'umma, shine samar da ire-iren waɗannan ibadoji na ƙarya. Da ƙarshe almajirin shi daga cikin manyan almajirai, Ali Hassan Ali Abdulhamid Al-Asari, ya zo ya rubuta wannan littafi, mujalladi 15 ne. Gashi mawsu'at, Mawsu'atul Ahadith wal Athar ad-Da'ifa wal Mawdu'a. Wannan encyclopedia ce, ma'ana wannan wata taska ce wadda duk wani hadisi na ƙarya a da ne ko a yanzu an tattaro shi an bayyana maka a cikin wannan littafi. Ana gaya maka cewa wannan hadisi bai inganta ba, kuma koma littafi kaza za ka ga bayani. Gashi nan mujalladi 15. Duk an yi haka ne domin me? Domin tanzihu shari'atul marfu'a, tsarkake shari'ar da ta zo daga Annabi, anil ahadisi shani'atil mawdu'a, daga hadisai munana na ƙarya. Manzon Allah baya buƙatar sai an yi mai ƙarya za a samu mai da daraja. Duk Alƙur'ani gaba ɗaya ya zo ne don ya tabbatar da manzon Allah gaskiya ne. Ka karanta Sahihu Muslim, ka karanta Sahihu Bukhari, ka karanta manya-manyan littattafai na hadisai. Waɗannan irin littattafai su ne ake samun maganganun manzon Allah nagartattu na gaskiya. Kuma tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah yasa aka bi aka rubuta waɗannan hadisai. Sahabbai sun rubuta su, irin su Abdullahi dan Amr dan As sun rubuta, irin su Sayyidina Ali sun rubuta, da makamantansu duk sun rubuce waɗannan tun a zamanin manzon Allah. Ina son ku gane, har.
Bayan zamanin manzon Allah har zuwa yau, malamai suna bi suna tattarowa, suna tace ingantattun hadisai. Don haka jama'a, musulunci baya buƙatar hadisan ƙarya. To na daga cikin matakin farko shine duk wanda ya faɗa maka hadisi, ya faɗa maka inda hadisin yake. Idan ya faɗa maka, in ka je ka duba baka gani ba, sai ka dawo cikin ladabi da girmama: "Ala gafarta malam, hadisin da kace mu duba a Bukhari na duba ban gani ba." Sai ya ɗauko ya nuna maka. Kada ya wayance maka cewa mu ba ma son kure, mu don Allah muke yi, mu ba don riya ba. A'a, sai a ce, "To ai ka faɗa mana, ka ce mu duba, mun je mun duba ba mu gani ba. Alga ta malam, nuna mana. Ka ce mu duba Bulugul Maram, ka ce mu duba Riyadus Salihin, mun je mun duba ba mu gani ba. Akrama kallah, nuna mana, mu ɗaliban ilimi ne." Cikin ladabi, ba magana kure. Kai kuma baka da uzurin da baka ce ka faɗi a duba littafi kaza, an ji an duba ba gani ba, ka zo kana faɗa ko kana ashariya. Dole ka nuna. Ina fata an gane. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Na'am.
Suyuti malam kala biyu ke da littafin.
Eh.
Shaukani ne ke da ɗayan.
Wanne ne?
Shi Alfawaid Majmu'a ina ce na Shaukani.
Alfawaid al-majmu'a fil ahadith al-mawdu'a na al-Imam Suyuti, da kuma Alfawaid al-majmu'a can mawdu'a. Ina fata an gane. Ai duk ga su, ko ba sai an abin nan. Kun gansu jama'a. Alfawaid al-majmu'a fil ahadith al-mawdu'a, Shaukani. Sannan kuma Alfawaid al-mawdu'a fil ahadith al-mawdu'a, al-Maqdisi, al-Mar'i al-Maqdisi. Suyuti shi yana da littafin Al-La'ali'ul Masnu'a, Al-La'ali'u al-Masnu'a fil ahadith al-mawdu'a. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. To jama'a, sai a koma. Malam ya ce a duba littafin wa aqarrahu Suyuti. Suyuti ya tabbatar da Ibn al-Jawzi akan wannan magana fil La'ali al-Masnu'a, a cikin littafin shi Al-La'ali al-Masnu'a, a mujalladi na 2, shafi na 64, wa Ibn Arraq, da al-Imam Ibn Arraq fi Tanzih Shari'a, a cikin littafin Tanzihu Shari'a, mujalladi na 2, shafi na 97. Ina fata an gane. Wa Zahabi, da al-Imam Zahabi fi Ahadith Mukhtara, a cikin littafin shi Ahadith Mukhtara, ba Mukhtarul Ahadith Nabawiyya ba fa, wannan sunan shi Ahadith Mukhtara, zababbun hadisai ne al-Imam Zahabi ya ware su, ya bayyana ba su inganta ba. Yace a duba shafi na 77. Faqala Imam Zahabi a ciki ya ce wa hakaza, lamba a rakami, lambar hadisi, lambar lissafin hadisai kenan na 77. Imam Zahabi ya ce wa hakaza falyakun al-mawdu. Dama haka ƙarya take, ma'ana ƙarya a cikin jikinta ne ake gane ta. Wa illa fala, in ba ƙarya ba ce ba za ta kasance haka ba, amma da yake ƙarya ce, kun ji ta tana da tufka da warwara. Jama'a, kun gane? Malam ya ce wa li hadha hadith asarun sayyi'un, wannan hadisi yana da mugun tasiri ala kathirin minan nasi, ga mutane da yawa, bi haythu taj'aluhum yatahawanuna fi salah, wanda waɗannan ire-iren hadisai sukan sa mutane suna tozartar da sallah. Don girman Allah jama'a, idan ka san cewa in ka ƙara rayuwarka kaf baka sallah, in ka samu wata ranar Juma'a ka bi daranta kai raka'a takwas ɗin nan, raka'a takwas ɗin nan ko da awa 5 za ta ɗauke ka, kai ko da kwana ba kai kana yi, eh, kowace raka'a Fatiha da qul wallahu kafa biyar, sannan 25, sannan Allahumma salli ala Muhammadin kafa 1000. In ka gama, za a yafe maka sallolin kaf da baka taɓa yi ba, a gina maka gida a aljanna, a baka 'yan mata na aljanna jawur. Kai, wallahi ba wanda zai yi sallah. Allah kuwa, sai ka bari sai ka samu wata Juma'a ka wuni bacci, ka cika ƙoshi, ka tashi wanka, kai ka samu farin carbinka dangajeje, ka zauna ka yi ta mai kyau, saboda ka san kai ta ka gama haɗa, ka haɗa kashi, ka more. In ka duba sai ka ga shekara ka 40, to an ce maka ma fa shekara 200, sai ka ce to akwai ma saura, kai kana da bonus akan ɗinka, har yanzu ma baka taɓa komai ba, ba za ka sake yin sallah ba. Shine mummunan tasirin.
Shi yasa Malam Muhammad Nasiruddin Al-Albani shekara 50 da ta wuce, jama'a, ya fara aikin rubuta wannan littafi. Gashi, Silsilatul Ahadith Ad-Da'ifa wal Mawdu'a wa Atharuha As-Sayyi fil Umma. Mugun tasirin da waɗannan hadisai suka yi a cikin jama'a, sun ɓata jama'a, sun lalata al'umma, sun mai da al'umma suna yin wasu abubuwa waɗanda ba su ne musulunci ba. Kuma sharrin shi ne fa, waɗannan hadisan ana samun su ne a cikin littafan da ba su ne malamai suka yarda da su ba. Ba za ka samu waɗannan hadisan a cikin Riyadu Salihin ba, babu su a cikin Bulugul Maram, a cikin Tanqihul Qawli, Durratun Nasihina, Tanbihul Gafilina, Bada'i'uz Zuhuri. Waɗannan su ne ire-iren littafan da kullum za ku ji ina faɗi. A ire-iren su ne baka ga ake samu. Kuma sharrin shi ne mafi yawancin jama'a irin waɗannan littattafan suke karanta. In ka ce Riyadu Salihina sai a ce kaza, in ka ce Bulugul Maram sai a ce kaza, in ka ce ga Bukhari ko Muslim sai a ce kaza. Ai waɗannan manyan littafai ne, ai waɗannan littafai kaza. Waɗancan kuwa akwai hayaniya a ciki, akwai ruɗani, amma su ake karanta a jama'a. Jama'a, kun fahimta da kyau? Bayan da malam ya kawo wannan sai ya ce wa amma khurafa allati sha'at mu'akhkharan, dangane da kuma wata khurafa. Yanzu kun ji wannan, kun ji wancan hadisin ƙarya wanda yake lalata mutane su daina sallah ko? Dama malam ya ce zai bayyana kuma wata khurafa din. Ya ce dangane da wata khurafa kuma wadda ita ma ta yaɗu mu'akharan, daga baya-baya ɗin nan, وهي مذكورة في بعض كتب الفقه المتأخرة. An ambaci wannan khurafa, wannan shirme, a cikin wasu littattafai waɗanda malamai suka rubuta su daga baya-baya na fiqhu. Kaga ganin irin wannan shirmen da bankaura a cikin tafan fiqhu ko, wallahi kar ya sa ka amintu. Shi yasa kana buƙatar ka karanta muqaddimar littafin Sifatu Sala. Littattafai na fiqhu wajen hadisi ba su da kima, saboda suna ɗibo hadisai ne kowace irin tarka-tarka su kawo. Sannan duk wata tatsuniya sai kaga suna kawowa. A cikin waɗannan littattafai ma ne ce faqad warada fi ba'dha, an samu wannan ƙarya, wannan shirme, wannan bankaura ta zo a cikin wasu littattafai ka Hashiyat Ibn Abidin, kamar littafin Hashiya ta Ibn Abidin. Wannan littafi muna da shi a makarantar nan, gashi nan mujalladi 13 ne. Gashi Raddul Muhtar ala Durrul Muhtar, Hashiyat Ibn Abidin. Wannan littafin a cikin shi an fahimta, malam ya ce a ina? A mujalladi na 1, shafi na 355, wa Ighasatul Talibin, da littafin Ighasatul Talibin. Shi ma wannan littafin yana nan muna da shi a makarantar nan, mujalladi 3 ne. A cikin mujalladi na 2, shafi na 244, a cikin waɗannan littattafai zikrun lifidiyati tarki sala, aka samu ambatan wata fidda'u ta barin sallah. In ka daina yin sallah, eh to kwantar da hankalinka, akwai fidda'u. Waɗannan littattafai su suka kawo fidda'u, wato fansa. Akwai abin da in ka bayar, akwai wasu sadakoki, akwai wasu abubuwa in ka yi shikenan. Kai in ma ka mutu baka yi ba, ba komai, za ka ji yadda yan uwanka za su yi maka wannan fidda'u din. Shikenan, kana can lahira sai ka zama free. Ka shekara baka taɓa yin sallah ba, shekara ka 50 ko shekara ka 60 baka taɓa yin sallah ba, to akwai fidda'u wanda yan uwanka suka yi maka kawai shikenan, kana zuwa sai a buɗe ma aljanna ka shiga. Haka suka ce a ƙaryarsu. Wa anna man mata, suka ce wanda ya rasu, wa alaihi salatu, ana bin shi wata sallah, yut'imu an kulli salatin miskinan, shikenan kawai sai ciyar da miskini ɗaya a madadin kowace sallah. Saboda haka mutuwa ta taho maka baka yin sallah, sai ka lissafa, sai ka bar wasiya. In ba haka ba danginka sun sani sai su ciyar maka. Duk zaka ji bayanan ga su ɗaya bayan ɗaya. Wa haddada ba'dhum miqdar al-it'am, wasu ma daga cikin waɗanda ke kawo wannan kissa da wannan shirme sun kawo iya abin da zaka bayar. Suka ce bi muddin min al-hinta, mudun nabi guda zaka bayar na alkama. Mudun nabi shine ka cika tafi na tsaka tsakin mutum ɗaya, biyu, uku. An fahimta? To wannan sa'i kenan ko? To wannan mudun nabi ciki ɗaya shine mudun nabi. To in ka cika tafinka haka da alkama in ka bayar, shikenan. Kowace sallah ka ba miskini ɗaya haka, azahar shikenan, la'asar shikenan, tafi alkama guda haka a madadin sallah azahar, shikenan ya zama fidawo, aljanna a guje.
Malam ya ce wa fi ba'd al-ahayin, kai wasu lokutan ma, wa yakunu al-miqdar al-matlub bil kafara kabiran. To amma wani lokacin kuma zaka ji kafarar ita wannan fidda'un, fansar da zaka bayar ko, to zaka ji kuma abin da yawa. Misali zalika, misalin haka, suka ce law tuwfiya shakhsun an 60 aman al-umr al-ghalib. Suka ce a galibi dai mutum yakan yi shekara 60 ne a duniya. To ba zai rasu akan waɗannan irin shekaru, misali a ce yayi shekara 60 a duniya, wa kana min alladhina la yusalluna, kuma ya kasance daga cikin mutanen da ba sa sallah, yakunu alwajib fi tarakatihi fidyatun an salati 50 wa arba'ina, 45 sana. Wai idan ya mutu, magadan shi fidda'u da za su yi mai, sadaka da za su yi mai ta shekara 45 ce kawai. Sai suka ce hazafna 15 aman muddatar sala galiban, wai an share shekara 15, a ɗauka shekara 15 na farkon rayuwar shi, to shi yaro ne, kama a ce sallah ba ta hau kan shi ba. To daga nan kuma sai a ce sallah ta hau kan shi shekaru 45, ya shekara a duniya 60. An gane jama'a? Amma fa bai taɓa sallah ko ƙwaya ɗaya ba, bai taɓa sallah ko ƙwaya ɗaya ba. Wa qimatu haka tali, sai suka ce ga yadda kima za ta zama, ga abin da za a yi sadaka da shi. Alwajib an kulli yawmin, wai kowace sallah ta wuni guda da ba a yi ba, salloli biyar, khamsatu ambabin min alhinta, sai a ba da mudu 5 na alkama. Kenan matsayin shi salasatu kilogram takriban, wato kusan kilogram 3 na alkama. Inda aka samu kusan kilogram 3 na alkama aka bayar, shi kenan yayi. Na fata an gane. 45 al'umar, gashi zai maka lissafin, ya ce shekaru 45 times 31, a sannan kuma sai a ce me, over 354. Na muku lissafi ne da turanci yadda za ku iya ganewa. Miqdaru sana alkamariya, wato gwargwadon shekara wadda ake lissafi ta lissafin wata. Sai kuma a ce times 3, so uku, miqdarul kafara, gwargwadon kafara kenan. An fahimta? Sai ce equals to shine kilogram 4,047,000, kilogram 47,790 daidai, kilogram 47,790 daidai. Wanda ya shekara 60 a duniya baya sallah, in aka ba da wannan alkama shi kenan ta isar. Ai 48 tonnan takriban, wato ton 48, kusan ton 48. Ko kun fahimta jama'a? In aka ba da ton 48 na alkama, shi kenan aljanna zai shiga kawai. Ana ce wa hadha miqdar, kaga wannan lissafin na alkama, yusawi mablagan kabiran jiddan, yana daidai da kuɗi masu yawa ƙwarai da gaske. Faqad la tafi bihi tarika, ta iya yiwa kuɗin da ya bari na gado ma gaba ɗaya ba za su iya siyan wannan alkama ba. Wa qad la tasmahu bihi nufusul waratha, kuma ko ba ya bar kuɗin ma ko, to zukatan magada za su ga ƙyashin su kashe irin wannan kuɗi, za su ce kai, hanya mu kashe mishi wannan kuɗi bayan sun zama na gado, to zuciyarsu ba za ta iya ɗauka ba. Wa hadha awqa alqa'ilina bi mashru'iyyati hadhihi al-kaffara. To bari ku ji. To su waɗanda suka ce za a iya yin wannan kafara, da suka ga lissafin yayi yawa ko, to sai kuma sai suka sake fito da wata fatawar wadda za a kauce wa wannan alkama ton 48, allati ma anzalallahu biha min sultanin, wadda Allah bai saukar da wata hujja cewa ayi ba. Ila tahayul ala shara, sai suka bullo da wata dabara, sai suka ce a yi wa shari'ar musulunci wani dan wayo. Sai suka ce ga yadda za a yi wayan don dai a kuɓuta. Fa zakaru lin nasi hila yalja'una ilaiha li khalasi mayyitihim min alwuzri. Sai suka faɗa wa mutane wai dabarar da mutane za su yi domin su kuɓutar daga mamacinsu daga zunubin wannan sallah, sai ya zama ba cas ba as, mamacin bai yi sallah ba. To su kuma yanzu wannan kuɗi da aka ji za a kashe sun yi nauyi ko, Sai su waɗannan sheɗanun malamai sai suka ce, to ga wata dabara da za a yi, mamacin ku ya kuɓuta, ko kuma kuɗin ku su kuɓuta. An gane? Fafarru min sayyi'atin ila sayyi'a, sai suka ainihin gudu daga wani zunubin zuwa wani. Wa haka za sharru, mala ya ce haka sharru yake. Idan kai kisan kai, ka kashe mutum ɗaya, sai ka ji labarin asirin ka zai toni ta hanyar wane, sai ka je sai ka kashe wane ɗin. Kun ga sharri kai ya fara ja maka wani sharrin ko? To haka idan kai sata aka ce kayi, madadin ka tuba ka ce kayi, sai kuma kai ƙarya don ka kare waccan satar. To haka daga wancan sharrin sai kuma suka karkata suka koma wani sharrin. Fa innahu la yantuju anhu illa amrun misluhu, domin sharri baya haifar da wani al'amari sai irin shi. Faqalu, to bari ku ji, ina son ku natsu da kyau ku ji yadda suka tsara. Kai zaka ce abin drama ne. Gaskiyar lamari ni ban taɓa ganin abin a aikace ba, domin Allah ya tsare Najeriya. Wannan abin ko da ana a wata nahiya ta Najeriya bai bayyana ba, amma a ƙasar Masar ko da ƙasar Siriya ko waɗannan abubuwan sun haɓaka. Na taɓa gani a talbijin suna yin shiri, sai na ga sun kawo irin abin a aikace, ba wai a drama ba, a'a, a aikace. Wani ya mutu, aka zo ana nuna ga irin yadda suke. Da haka ne na fahimci wannan kwatancen da mashhur yake yi. Jama'a kun fahimta? Amma in ka ji abin yadda yake a nan ko, za ka ji drama ce. Don haka za ka ji mashhur a ƙarshe ya kira abin cewa drama ce, amma wai kuma da nufin ibada ce. Bari ka ji. Malam ya ce wai waɗannan mutane sai suka ce, to in mamaci ya mutu baya sallah, an kasa yin waccan fidda'u saboda kuɗin fidda'un ya yi yawa, to yajma'u warasatul mauta adadan min al-fuqara. Su waɗannan magadan wannan mamaci sai su tara almajirai da yawa, fakirai, fi ma'adaba, a wurin wata walimar cin abinci. Thumma yajma'una huliyya qaribatil mayyit. Sannan sai a ce duk mata waɗanda suke dangin mamacin ne, to kowace ta tattaro gwalagwalanta. Wa yuda'u fi surratin, sai a tara waɗannan gwalagwalai dam haka, za ga an tara shi a faranti. Kowace ta zo da ɗan kunne da mundaye da zobe da agogo, duk wanda take da wani abu na zinare, sai a tara shi ainihin a cikin faranti haka. Ya ƙumu ahaduhum wakilan anil warasa, sai a samu ɗaya daga cikin dangin mamaci, ɗaya daga cikin magada, sai ya miƙe a madadin magada. Fayabda'u min janibil majlis, sai a sa almajiran nan sai su zauna, sai su layi haka. To sai shi wannan ɗaya daga cikin magada, wakilin magada, sai ya miƙe. Fa yu'ti ahad al-fuqara as-surra, sai ya ɗauki wannan ainihin faranti wanda yake cike da zinare da gwalagwalai, kuna fahimta, da 'yan kunnaye, don an ce duk 'yan mata da dangi, iyaye, gwaggwa, inna, wance ta tudu, wance ta kwari, duka kowa, hajiya mai alalai, hajiya mai waina, hajiya mai lemun tsami, duka dangi duka su kawo, kowace ta kawo gwalagwalanta, an gane ko? Sai shi wannan wakilin sai ya miƙe, sai ya ɗauki wannan faranti wanda yake cike da tarin zinare. Fa yu'ti ahad al-fuqara, sai ya miƙa ɗaya daga cikin fakiran as-surra, tarin zinaran, qa'ilan, yana mai ce da shi: qabilta hadha al-mal amma fi zimmati fulanin min salatin wa huquq? Ya kai wani almajiri, zaka karɓi wannan dukiya a madadin sallah da haƙoƙin jama'a waɗanda wani ya mutu baya yi? Fa yaqulu al-faqir, sai shi almajirin sai ce: qabiltu, na karɓa. Wa yaqbidu surra, sai ya karɓi wannan ainihin faranti wanda ke cike da zinare. Fatakunu hiba, sai ya zama kamar abin ya zama kyauta kenan. Qad tammat bil qabd, an bashi ya karɓa, amma wai ku ji, a madadin sallolin da wani bai ba, ka karɓa? Sai ce na karɓa. Shikenan, kun ga a shar'ance kyauta ta tabbata, sadaka ta tabbata. Amma inda hadarin yake, wai a madadin sallolin da wani bai ba, a madadin haƙoƙin mutane da ya ci. Wa ba'da lahazatin, bayan ɗan lokaci, shi wannan almajiri na ɗaya ya karɓa ko, ya ruddul faqiru surra, sai kuma shi wannan almajiri sai ya mayarwa da wannan mutum wannan tarin gwalagwalai. Qa'ilan li wakilil warasa, yana mai faɗa wa shi wakilin magada: Wa habtuka hadhihi surra, to ni ma kuma na baka kyautar waɗannan gwalagwalai. Fa yaqbiduha, sai kuma shi wannan sai ya karɓa, liyadfa'aha ila faqirin a akhar, dan ya miƙa wani almajirin daban. Dama an yi jiran ji almajirai. Wa hakaza hatta ya dura ala fuqara majlis, har sai ya kewaye dukkan almajiran da suka zo wannan wuri kaf. Jama'a kun gane? Za ga Masariya, 'yan ƙasar Masar, wanda na gani a aikace, ya sawo doguwar riga irin ta 'yan ƙasar Misra, da rawanin shi shine irin rawani na alƙalai ɗin nan wanda ba jela, da rigar shi mai ƙaton hannu haka irin ta waliyai. Ya sawo ta, sai ga ya riƙe haka, sai zo gaban almajiri, ga almajirai an jera su kamar 50, faranti cike da gwalagwalai fa, sai miƙa mishi. Almajiri, eh, ka karɓa a madadin salloli da zakka da abubuwa da haƙoƙin mutane da wani bai ba? Sai ce na karɓa, sai bashi. In ya karɓa, sai kuma sai koma sai ya tsaya haka. Sai kuma almajirin ya ce, to ni kuma na baka. To idan ya bashi, sai kuma ya koma almajiri na biyu. Almajiri, eh, ga sadaka fidda'u a madadin wani da ya mutu baya sallah, ya cinye kuɗin mutane, ya yi satar gwamnati, ya cinye kuɗin kwalta, ya cinye kuɗin asibiti. Ka karɓa? Sai ce na karɓa. Can sai kuma sai shi sai dawo, sai dan tsaya haka. Sai kuma shi wancan sai miƙo mishi, to ni ma kuma na baka. Sai a koma almajiri na biyu, almajiri na uku, almajiri na huɗu, har sai an kewaye almajiran kaf. Wai wannan addini ne? Ba dole ku tashi ku karatu ba. Wannan bidiyoyin duk suna nan ire-iren su a nan ƙasar. Sai a ce wai dan kada kan musulmi ya rabu, wai a yi shiru ka a faɗi wannan, a bar wai kowa ya shigantaka. Kun fahimta jama'a? To shine malam ya ce haka zai yi har sai ya kewaye almajiran. Wa bi hadha yakunu almayyit, to wai in aka yi wa mamacin haka, haka da aka yi mishi, fi dhannihim, a zaton waɗannan mashirmanta, kad ubri'at zimmatuhu, shikenan wai an kuɓutar da shi mimma alaihi min huquqin, duk wasu haƙoƙi na sallah da dukiyar jama'a duk an yafe mishi, bal wa ziyada, kai ya samu ƙari ma, yana da bonus ma. Wa ba'd al ma'adaba, to bayan an rarraba waɗannan almajirai abinci sun ci, yuwazza'u ala ha'ula'i al-fuqara shay'un min al-mal, sai kuma a kawo yan wasu yan ƙananan kuɗi haka, kamar naira 50 50 ko 100 100, sai a rarraba musu. La yu'adilu mi'shara ma fi surra, bai yi ko ɗaya bisa goman abin da ke cikin farantin nan na gwalagwalan ba. Wa yanfud al-majlis, sai jama'a su watse. Wa hum yazunnuna, wai suna zaton, annahum qad anqadhu sahibahum min jaza'i tarki sala, wai suna zaton cewa haka da suka yi sun kuɓutar da ɗan uwansu da ya mutu shekara 60 baya sallah. Ya mutu baya sallah, an ce musu wai ga fidda'u. Fidda'un ma fa kun ji damfara ce, ba ta da asali. To fidda'un ma da take damfara, sai suka ga tayi nauyi, sai a tara almajirai, sai a ɗan yi wannan wasan kwaikwayo da nufin wani aka yi haka shi kenan, sai a zo ana ta murna, wane ya kuɓuta, wane yanzu yana can aljanna. Malam ce wal kayfiyatu mazkura fi kutubil fiqh, kaga wannan abin da kaji an faɗi yana nan a cikin littafan fiqh, alwarida fil hadith al mawdu', wanda wannan irin abin fa ya zo ne a cikin hadisin ƙarya, ya'malu biha ba'd al mukharrifin, wasu daga cikin waɗannan mashirmanta suna aiki da wannan irin shirme, wa yarawna annaha mashru'a, wa kuma suna ganin wannan abin ne daidai ne, shari'a ce, li'annaha waridatun fi kutubil mazhab, saboda waɗannan wai irin abubuwa sun zo a cikin littafan mazhabi na fiqhu. Faqad zakaraha ma'a kayfiyatil hila wa asalaha ko wa ayyadaha wa sharahaha Ibnu Abidina. Yace abin takaicin shine, kaji yadda muka faɗi wannan irin fidda'u din, da yadda ka ji ana yin ta ɗin nan, da irin wannan hila in sun kasa ba da alkama su koma su tara almajirai, da kuma bayyana cewa ga yadda tushenta yake, da kuma ƙarfafarta da sharhinta, ko Ibnu Abidin ne ya ambata a cikin wannan littafi nashi kaf. Yace a mujalladi na 2, shafi na ainihin wato 73, wa Tahtawi, da kuma Tahtawi fi hashiyatihi ala Durr al-Mukhtar, a mujalladi na 1, shafi na ainihin 308.
Wa Dimyati da Ad-Dimyati. Dimyati fa ya rasu da jimawa, tare da cewa shi ma Ibnu Abidin fa ya rasu kusan tun karni na 7, Dimyati tun wajen karni na 9, tun wajen karni na 6 ya rasu. Ma'ana wannan irin ƙaryar kun ji ta wuce shekara nawa? Ta wuce shekara 500 zuwa shekara 600. Sun zuba ta a cikin littattafan fiƙh, sun kwanta sun mutu. Wa Dimyati fi Ighafati Talibina, a cikin littafin shi mai suna Ighafati Talibina, a mujalladi na 1 shafi na 24. Wannan shirme ne. Saboda haka ganin irin waɗannan abubuwa a cikin littattafan fiqh, kai ko littattafan hadisi ne, ko ka tsaya ka binciki masana, ala gafarta mala, ina matsayin wannan. Malam ya ce fa kun akhi muslim, ya kai dan uwana musulmi, ka yi ƙoƙari ka zama ala hazarin minha, kai taka tsantsan da ire-iren waɗannan littattafai da ire-iren waɗannan abubuwa na shirme. Wahmud rabbaka ala mu'afatika, kuma ka roƙi ka gode Ubangijinka da Allah ya tsare ka min alqawli biha, da kai baka taɓa yin wa'azi ka ce ayi wannan ba, baka taɓa ba da fatawa, baka taɓa faɗin irin wannan ba. Fa innal ulama yaquluna, domin malamai cewa suke, inna jaza'a tarki salah huwa alqatl, sakamakon barin sallah shine kisan kai. Abinda malamai suka yi da shi kenan, ka daina sallah, eh, to za a kashe ka. To amma kun ji a ƙyale ka, in ka mutu ma a zo a maka fidda'u, fidda'u ma an ta gagara, ga wannan drama a zo a ɗan yi kawai shikenan a watse shikenan. Amma ma malamai cewa suka yi wanda duk baya sallah a kashe shi. Fa hal hadha alladhi fa'ala hadha adh-dhanb al-azim, yanzu wanda ya aikata wannan babban zunubi, yafukkuhu min isarihi wa yanqudhuhu min azabillahi an yutasaddaqa anhu bi hafanatin min al-qamhi? Yanzu wannan irin mutumin da yake fuskantar wannan barazana ta zunubi da kuma ainihin wato irin wannan azabar Allah, sai a ce wani ɗan tafi kaɗan na alkama, au dirhamatin min almal, ko kuma wasu 'yan dirhamomi, 'yan kwandaloli na kuɗi, a ce za su kuɓutar da shi. Summa kaif, malam ya ce sannan kuma kai wai ta yaya ne ma za a yi haka ta yiwu? Bi tamthiliyatin ha ya'rifu kullu mushtarakin fiha annaha tamthiliya, da irin wannan dramar wanda duk ya zo wurin tun daga almajiran har dangin mamacin sun san cewa wannan wasan kwaikwayo ce. Don Allah yanzu kai wannan baka ga ta fi kama da wasan kwaikwayo ba? A tara mutane almajirai kamar guda 50 ko 30, sai a ce ina mata dangin wane da ya mutu, sai a ce kun san baya sallah shekarar shi 60, eh, sai a ce to ko ce ta kawo gwalagwalanta, sai su ciro gwalagwalan a wurin sai a tara. Idan aka tara, sai wannan ya zo ya miƙe yana cewa almajiri, eh, za ka karɓi wannan sadaka a madadin sallar shekara 50 da wani bai ba da haƙoƙin jama'a? Sai almajiri ya ce eh. An fahimta? Sai a miƙa mishi, sai kuma sai koma gefe guda sai ya ɗan tsaya, sai kuma almajirin ya ce to shi kenan ni ma na baka. Sai ce to na karɓa, na gode, wato ka bani amma na mai ma. Sai kuma ya ɗauka har na ƙarshe ba wanda zai karɓa. Sai kuma a dawo matan nan kowace sai ta tsince ɗan kunnanta, shi kenan an tashi. Malam ya ce tsakani da Allah, sallolin nan da ke da irin wannan haƙoƙi, a ce wannan irin drama wadda duk wanda ke zaune a wannan wuri shi da kanshi ya san cewa drama ce kawai aka yi, ba yi da shakka akan drama ce. Wa annaha ila al-hazli aqrabu minha ila al-jadd, wannan drama ta fi kusanci da wasa fiye da a ce ma drama ce ta gaskiya. Wa qad qala Allah ta'ala, bayan Allah ya ce wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, kar ku ɗauki ayoyin Allah su zama abin izgili. Yanzu wannan ba ma izgilanci ba ne da ibada. Mutum ya daina sallah jama'a, a zo a ɗan yi wannan drama kawai sai a tashi ana murna cewa shikenan. Wa qala azza wa jalla, Allah yake cewa innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Munafikai wai suna ganin cewa suna yaudara Allah ne, a halin Allah yana mai musu da yaudara su kansu. Malam ya ce wa tamthiliyatul mazkura, kaga wannan drama da kaji an faɗi, taftahu laka akhi al-qari, tattadihu laka ayyuha al-qari, tana bayyana maka ya kai mai karatu. Idza alimta anna kulla imra'a akhadhat huliyaha lil musharaka fiha la tarda an yunqasa aw yustabdala adna minhu fadlan an alla ya'uda, fa hal hadha tabarru'un?
Waɗannan mata na dangi da aka tattaro su aka karɓi gwalagwalansu, malam ya ce a ƙarƙashin wannan drama da aka yi, duk wata mace da aka ce ta kawo ɗan kunnenta ko warwaranta ko zobe ko agogo na zinare domin a yi irin wannan drama da shi, in aka gama ba za ta yadda fa ta ba da ɗan kunnen 60,000 ta karɓi na 30,000 ba. Haka ne? Kai, ko ta yadda a canza mata da ɗan kunnen wata ma ba za ta yadda ba. Balle in an tashi a ce to shikenan, kowacen ku ta tafi, aikin ba ɗan uwanki ne don a fanso shi, akwai wanda za ta yadda? Sai malam ya ce to fa hal ha za ta barra'un, wannan ita ce sadaka? Kun ce kun tara sadaka don aiwa ɗan uwanku fidda'u, kuma daga ƙarshe kowace an da mata da ɗan kunnenta, in aka da da wanda ba shi ba ma za ta ce wannan ba na ba ne? Ina magana sadaka? Malam ya ce wallazi yu'til faqir as-surra la yu'tihi iyyaha liyamtalika. Shi wannan da yake kewaye almajiran nan yana miƙa musu tarin zinaran nan, shi ma fa ba yana miƙa musu ba ne don su mallaka. Haka ne? Wa yunkar alaihi an yatamalla ko an yatalakka fi raddiha. Shi kanshi ba zai gama kewaya wa almajiran mai almajiran suke cewa gashi mun baka. To idan aka gama duk wannan zama, sai ya juyo miƙe wa dangi ya ce to kun ga dai almajiran nan na kewaya su duk na ba su sadaka, amma sun ce sun bani. Da haka yanzu waɗannan zan ba da gwalagwalai sun zama nawa, an bani. Me kuke tunani? Wa yunkar alaihi an ya talakka a fi raddiha. Shi ma in ya nemi wayo wajen mawa da matan nan, za a yi mai faɗa, ba a ce ba a yadda ba. An gane? Wal faqiru yaqbiduha wa huwa ya'lamu annahu la yastati'u an yamla'a minha aynahu. Lokacin da almajiri zai karɓi waɗannan zinare fa, ya san cewa ƙarya ake, ba kyautar gaskiya ba ce, ba zai iya cika idon shi da su ba ma. Da ya karɓa ya fara kallo sai a ce kai kai kai, a kuma kai baka san wayo ake so a yi wa Allah ba, za ka ci amin. Fadlan an yamla'a biha jaybahu, idon shi ma ba za a yadda ya kura yana kallo ba, ya cika idon shi da kallon abu ba za a yadda ba, balle ya cika aljihun shi da su. Malam yake cewa fa ayyu hibatin hadhihi, wace irin kyauta ce wannan, wace irin sadaka ce wannan? Innal wajib, innal mujib, ha, wal qabil wal shuhud, da shi wanda ke bayarwa da wanda yake karɓe da waɗanda suka shaida fi hadhihi tamthiliya, a cikin wannan wasan kwaikwayo fa, ya alamuna Allah haqiqata li hadhihi al-hibba, sun san li hadhihi al-hibba, sun san cewa wannan kyautar ba gaskiya bace, illa al-alfaz, kawai lafuzza ne aka yi amma ba gaskiya ba ne. Walaysa tamalluk, haka ne, waridan, maganar mallaka ma gaba ɗaya bata zo ba, duk an san cewa abin ƙarya ne. Thumma inna hadhihi al-fidya, malam ya ce to kaga wannan fidda'u al-mubtada'a wadda take bid'a ce, allati lam tarid fi nassin albatta, wadda bata zo a cikin wani nassi ba ko ɗaya, tushajji'u kaseeran minan nasi ala tarki salah, tana ƙarfafan mutane da yawa akan barin sallah. Bal innaha wal iyadu billahi ta'ala, malam ya ce kai Allah ma da ya tsare mu, kaga wannan irin fidda'u tuzni bi qimati salah, ta ne wa darajar sallah izgilanci ne ma, tana kamar izgilanci ne ma cewa sallah duk da ake magana sallah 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 ba bata kai ba ta da wata daraja. Akwai izdiwa'i a ciki, akwai izgilanci ga darajar sallah da shegantaka. Wa hiya amudul islam, tare da cewa ita sallah fa ita ce gimshikin addinin musulunci. Jama'ar musulmi, kun ji waɗannan karatuttuka waɗanda malam mashhur ya kawo su a cikin ta'liqin shi tare da sharhi da takhriji na wannan littafi al-kaba'ir. Mun karanto ne, mun yi amfani da wannan dama don mu faɗakar da ku ire-iren waɗannan abubuwa ba musulunci ba ne, haka kuma makamantansu. Sai Allah madaukakin sarki ya kai mu karatu na gaba, za mu ainihin zo mu ci gaba da tattauna waɗannan matsaloli da kuma ainihin abubuwan da za su biyo baya na wa'azi dangane da abin da ya shafi wannan mummunan laifi, shine barin sallah. Allah madaukakin sarki ya tsare. Jama'a, da wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.